Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato tashar King Update Academy. Idan yau ne karonka na farko zuwa wannan tasha tamu mai tarin albarka, da Allah ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana liking. Kai tsaye akwai wannan application zai baka dama ka rinka samun ₦500 duk wanda ka kawo. Wannan application mai suna One Bank, gashi nan Sterling Bank ne. So wanda yake so, idan kana da App Store, idan kana da Android zaka je Play Store, in iPhone ce da kai zaka je App Store. Gashi mu iPhone ce, gashi mun shiga App Store. Kamar yadda kuka ga na rubuta sunan nan nasa a One Bank ɗin nan app, haka za ku rubuta a kowanne irin waya kuke da shi. Gashi can wancan mai farin mai jan rubutu a tsakiya, shi za ku ɗauko. Gashi ina ɗauko shi. So kowa ya kula da kyau sosai. So kun ga ina duduba, ina yin checking ɗinsa, yanzu nan zai sauka. Kun ga yadda cikin sa yake, saboda kar ku je ku ɗauko wani application ɗin da ba shi da mutum ya yi rijista, in dai ya yi KYC za su ba shi ₦500 ko bai yi transaction ba, ko bai sa kuɗi ba. Idan haka mun sha alwashin duk wani abu da muka leƙa muka hango zai ba mu mutanen mu kuɗi sai mun kawo. Na farko ka danna creating ɗin nan. Bayan ka danna creating ɗin nan, me za ka yi? Abu na farko shine idan BVN ce da kai za ka danna wannan na saman nan. Idan kuma NIN number ne da kai, ma'ana katin ɗin ƙasa, sai ka danna na ƙasan nan. So bayan ka danna wanda kake da ka danna continue. Gashi nan kana danna continue zai kawo ka nan. Na farko BVN ne na farko, amma ba zan fara sa BVN ba saboda sai na je na kwafo BVN ɗina. Menene zan yi yanzu? Abu na farko da zan yanzu, zan sa sunanka na ƙarshe, ma'ana idan suna biyu kake aiki da shi sai ka sa sunan babanka a ƙasa kuma ka sa sunanka. Haka ake sa. In ka sa shi a daidai ba zai ba. So kowa ya tsaya ya kula da kyau. Bidiyon ka tsaya ka kallace daga farko a ƙarshe shine nan. Kuma shekarunka na jikin BVN ɗinka, shekarunka na jikin BVN ɗinka wanda kake aiki da shi a cikin BVN naka, dole sai ka sa shekarunka na jikin BVN. In ka sa wasu shekarun ba za su yi ba. So gashi nan ina saita shekarun da na sa a BVN ɗina. So yanzu nan na je na ɗauko BVN number na, zan yi kwafi saboda tsaro, na rufe, kun san harkan security. To bayan ka saka ka danna continue ɗin nan. Kana danna continue zai wuce. So za su ce ka sa email ɗinka a nan ƙasa. Gashi nan ƙarshe, gashi nan ya ɗanyi alaman ja ɗin nan. Gashi nan ina rubuta email ɗina. So kaman haka, kowa ya tsaya ya kula da kyau. Kuma dan Allah dan Annabi ka tsaya ka kallaci bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Sannan zan sa invitation code, ma'ana referral code, wanda invitation code ɗin da zaka ke aiki da shi zan sa shi a saman bidiyon nan. Sannan kuma idan an zo gurin saka shi zan nuna muku. Bayan nan sai ka danna continue. Kana danna continue, gashi nan yana tafiya. Kowa ya tsaya kallaci bidiyon nan. Abin da ya sa mutane ba sa ganewa, ba sa tsayawa su kallaci bidiyo har ƙarshe. Yanzu an tura min da verifying code ɗina, zan je in ɗauko shi a email ɗina. Email suke tura OTP, ma'ana nambobi guda shida. Sun tura min su a email ɗina. Yanzu nan zan je in kwafo su. Idan na kwafo su zan zo in saka su yanzun nan. So ba su turo min ba dai, ina jira. So amma yanzu nan za su turo. Da sun turo za ku ga nasa. Kowa ya tsaya ya kula sosai a email ɗinka da ka saka, ka tabbata ka sa email ɗinka daidai. So gashi nan ina rubutawa. So na kalla ina rubutawa ne, gashi nan. Kowa ya tsaya kallaci bidiyon nan daga farko har ƙarshen sa. So bayan ka sa wannan invitation code za su nuno maka nan. Can sama za ka rubuta username ɗin da ka tabbatar ba wanda yake da irinsa. So gashi kamar haka, ni ma ina rubuta nawa. So kamar yadda na rubuta, kai ma ka tabbatar username ɗin da za ka rubuta ba wanda yake da irinsa. So ga nan ina ta tunanin me zan sa a gaban. So gashi nan dai ina ta tunani. So gashi na ɗan yi mistake, zan ƙara goge in gyara. So bayan yauwa ka rubuta, gashi nan ni zan sa 45 ƙarshe saboda ya zamana babu wanda yake da irinsa. So nan gashi nan sun karɓa, yayi good. Yanzu zan yi creating ɗin password na login. Ma'ana idan ka zo yin login, ko da ka sayi wata wayar, za ka sa email ɗinka ka sa password. Nan za ka sa PIN na transfer. Idan ka sa a nan guda huɗu ake sa nan, sai kai confirming. To bayan ka yi confirming, gashi nan duka yayi good. To nan za ka sa referral code, gashi nan da kuke gani, an habi habi menene HABIY sai 712. So haka za ku sa. Zan ma buɗa muku shi, zan sa muku shi da girma yanda za ku gani.
Yanda mutum zai gane ba tare da ya sha wahala ba. Sannan zan sa invitation code a ƙarƙashin wannan description na wannan bidiyo. To, kamar yadda kuke gani, idan ya buɗe, gashi nan zai rubuta muku "Account create successful". Gashi nan ya buɗu. So menene za ka yi? Sai ka je go to login ɗin nan. So shi za ka danna. Idan ka danna a nan, za ka sa email ɗinka da ka saka. So gashi nan zan saka nawa. So gashi nan ina rubutawa. To, kamar yadda kuke gani, na rubuta password ɗin ma ina sauri na riga na sa shi ƙasa, sai ka sa password ɗinka. Bayan ka danna login, zai ce ma continue. To, a nan fa ake tsallan. Nan fa za ka sa sunaye ne na iyayenka da wane ne da wanda zai gaje ka da komai. Na sha wuya a gurin nan kafin in cike shi. Saboda haka daga baya ma na manta na kashe, daga baya na cike. To, kun ga nan lokacin da na cike ne. Gashi nan yanzu zan je, ya riga kai da yayi login a wayana. So yanzu nan za gani ya wuce. To, kun gan shi ya riga ya wuce. To, alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, kowa idan ya buɗe haka zai ga nasa. Nan wajen sa ne number ne upgrade, amma ba zan ba. Allah ya taimake mu, ba mu sa baki ɗaya.